أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalu Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio. To, na huto don in zo in kawo breaking news a game da abin da yake faruwa a duniya. Kamar yadda na ce muku, babu hilin Afirka mu farka, amma duk lokacin da muka ga wani abu mai mahimmanci ya bujuro wanda ya dace ya kamata a huto a yi fashin baki, za a huto a yi. To, kuna gani dai abin da ya faru a yau kin wannan za a ce ko a jiya da asuba, inda muka wayi sahiya ta ranar Subdu da hari da Isra'ila da ita da Amerika suka kai ma ƙasar Iran. Wanda wannan hari daman na ce muku ya jima. Duk wanda suke bibiya ta, na ce hari babu makawa Iran za su kai ma Iran hari. Amerika da Isra'ila sai sun kai ma Iran hari, babu wani makawa. Kuma duk wanda suke bibiya ta a bisa kan fashin baki, tun lokacin da aka zaɓi Donald Trump, duk abin da na faɗi, to da izinin Ubangiji wannan abin shine yake ta faruwa. Fashin bakin da ne tun da lokacin da aka zaɓi Trump, na ce ga abin da Trump zai kawo. Na ce Trump bai tsaye da yaƙi na Ukraine da Rasha. Na ce Trump ƙarya yake yi, bai isa bai tsaye da yaƙin Isra'ila da ita da Iran ko na Gabas ta Tsakiya. Wannan na ce he ka shiga wani babi na ilimi zaka gane wannan. In baka shiga wancan ilimin ba, in dai fashin bakin siyasar duniya ne zaka bi, matsala ta Gabas ta Tsakiya ba za ka taɓa fahimtar ta. Wannan ta hi ƙarhin Majalisar Ɗinkin Duniya, ta hi ƙarhin duk wani abu da kake tsammani na diplomasiya ta duniya. Wannan matsala ce sai ka koma kuma cikin eschatology, abin da ake ce ma ilimin akhir zaman. In baka da shi, duk irin karatun da kai na political science, wallahi baka gane matsalar ta gama wannan ta Gabas ta Tsakiya, ba za ka taɓa ba gane shi. Kai ta shaci haɗinka ne. To amma alhamdulillahi, da yake mu ma taɓa abin da ya shahi siyasar ta duniya, sai mu taɓo kuma hallo abin da ya shahi shi ilimin akhir zaman. In ka haɗa su guda biyu, za ka gane abin da ke faruwa a duniya. To Trump, na gaya muku, he is not a peace president. Da yawa sun ruɗu da Trump lokacin nan, suna tsammani wai Trump zai zo ya fighting kin deep state nan America, har da waɗanda suke 'yan kishin Afirka ne suka goya mishi baya. A nan ƙasar America, 'yan Afirka da dama har da musulmi sun je sun zaɓi Trump. Wai ya hi Biden, wai zai kawo musu sauƙi, zai kawo wane ne, zai kawo kwanciyar hankali a duniya. Da yawa 'yan fashe-fashen baki na Afirka, da yawa manya-manya 'yan fashe-fashen bakin su haka suka tayi. Ah, Donald Trump za su je, ai yahi yanzu gashi wane ne ya riƙe USAID, ya riƙe wane ne, yayi kaza kaza. Na ce Donald Trump zai rikita muku duniya. Donald Trump zai ƙara yaƙi ne. Tun da ya zo har yanzu yaƙi bakwai, yaƙi bakwai ya je yayi. Daga ko shekara 2 bai ba Trump ba, shekara ɗaya ne da wani abubuwa da waɗansu 'yan watanni, ko shekara 2 bai cika ba a karaga ta wannan shugabanci na Amerika. Amma yanzu ga Donald Trump da ya birkita duniya. Gaza da Donald Trump ya zo, kisan da aka ma 'yan Gaza duka lokacin da Biden ya ba a kashe su ba, tunda Biden a wani lokaci ma hal ya hana Isra'ila a tura musu makamai. Aka ce a'a, Donald Trump ya yi Biden. Biden duk da yake tsoho ne, ya tsoho kuma ya samu tabuwa ta hankali, ya samu dementia, wannan cuta da ake cewa ta gashi da suna karamci na tunani, to iya da wannan malatin. Amma duk da haka, a cikin malatin ma da yake da ba a ma gama shi da Donald Trump. Duk da yake dukansu arna ne, dukansu kafirai ne, amma za a ce akwai mai ɗan dama dama. Akwai wanda ake ce ma the least of the worst. Kenan shine wanda the least evil, In ka ɗauka a cikin Donald Trump da shi da Biden, Biden is the least evil, shine mai ɗan dama-dama. To mu da mun muka gaya ma mutane ga abin da zai faru. Wa'ansu suna daga can ma Afirka bisa abin da ke faruwa a America, suka yi ta fashe-fashen bakin su. Wanda suke nan America ma diya ba su gane ba ina aka dosa, waye Trump. Trump ni na karanta tarihin shi ba yau ba, na san waye Trump, kuma na san irin ababen da Donald Trump zai iya yi. To Donald Trump kuma ikon shi suwa suka kashi iko? Isra'ila ta kawo shi iko. Na gaya ma kowa a fashin baki da ne. Isra'ila ta yi lobbying, ta yi lobbying. Akwai wani lobby nasu da ake ce ma AIPAC. AIPAC kin nan shine wanda yake lobby wanda ya ƙarfi a nan America. Su ne ƙungiya ta Yahudawa. To wannan ƙungiyar ta Yahudawa da Kiristoci Zionist wanda suke goya ma Yahuda baya, su suka zaɓi Trump. Su suka zaɓe shi, su suka biya kuɗi na campaign kin shi. Kuma abin da suke so, Gabas ta Tsakiya a kai ma Iran hari. Ajanda kinsu ta sama ita ce a kai ma Iran hari. Kuma akwai wani operation da na muku zance wanda ake cewa Operation Timber Sycamore. Wannan Operation Timber Sycamore kin shi an sa ƙasashe guda bakwai wanda za a kai ma hari. A cikin su bakwai kin wannan, kusan shidda duka an gama da su. Libya tana ciki, Sudan tana ciki, Yemen tana ciki, wagga tana ciki, Somalia tana ciki, Iraq tana ciki, Liban tana ciki, abin ne tana ciki, Syria tana ciki. Dukan su wa'annan, Libya tana ciki. Wa'annan ƙasashe guda bakwai kakafkin su an kai musu hari a cikin wannan kalkashin ita wannan operation kin wadda ake cewa Operation Timber Sycamore, wadda operation ce an kashe biliyoyi na dollars. Operation wadda ta kowace kusan operation tsada a duniya wanda CIA suka yi, da ita da Operation Cyclone, wadda Cyclone kin na ita ta yi creating kin Osama bin Laden. To wannan duka bayani ne wanda masu bibiya na a fashin baki, duk mai bibiya na a bisa kan fashin baki ya san wannan labari, ya san waɗannan zatu operation kin wannan. Na yi wannan kinsu, na yi fashin baki, na faɗaɗa zance a game da su, yanda aka yi creating kinsu, yanda aka ƙirƙiro su waɗannan operation. To wannan Operation Timber Sycamore kin ita ce ta tahi Horn of Africa. The Horn of Africa shine La Corne de l'Afrique. To ita ce kuma daga nan ta bazu har ta shiga cikin Sahel, duka ita ce suke bi. To wayan sai kaga suna wani fashin bakin su, suna cewa na abubuwa na Sahel wai daga wani Libya ne lokacin da Gaddafi ya faɗi da wani mi a wannan, bisu san ba ma daga ina ma wannan abubuwan ya fito na ta'addanci yanzu da ake yi a Afirka, bisu ma sani ba. Duk wanda kaga iyaka maka wazancen wani Libya kashe Gaddafi, shi ka bindigogi aka shigo Sahel aka yi waye, duka yawancin yan fashin bakin Afirka haka suke faɗi. To wayansu sun rubuta littattafai ma a saman shi. To shi kuma in baka san wannan Operation Timber Sycamore kin ba, za ka gane abin da ke faruwa Niger ba, ko Mali, ko Burkina Faso, ba za ka taɓa ba ganewa makircin da aka kulla a ƙarƙashin wannan operation kin Timber Sycamore. Kuma su waye suka kirkiro ta? Su ne Amurkawa. Amurkawa ne kuma da MI6 wanda da 'yan Mossad, duka su suka yi ta. To amma Amurka su ne suka yi financing kin ita wannan operation kin. Don kenan wannan Operation Timber Sycamore kin, tun daga wajen lokacin da aka yi 9/11, wanda aka yi September 11 kin nan, aka yi attacking kin America zamanin George W. Bush. To a lokacin nan ne suka zo suka yi wannan. Kuma tun lokacin nan George W. Bush ya ce New World Order, za su sa wani sabon yanayi na duniya. Daga nan aka kirkiro ta'addanci, daga nan America aka kirkiro wanda ake cewa Patriot Act. To wannan Patriot Act kin, a ƙarƙashin shi ne Amurka tana iya zuwa ko ina ta kai yaƙi da sunan ta'addanci. To wannan in kana so ka gane daga ina ta'addancin ya fara hal ya bazu, to sai ka san wannan operation kin me yake ƙarƙashin ta. To don haka mu dawo a bisa kan bayani abin da ya afku a jiya. Donald Trump, na ce muku zai kai ma Iran hari a wannan kafa ta Hausar mu TV, a kafar Ahalin Riyadus Salihin. Duk masu bibiya ta, na ce wannan wancan satin da na fashin baki na ƙarshe, na ce nan da ko sati 2 ina gani Ramadan kinan bata kariya, Donald Trump da Isra'ila sai sun kai ma Iran hari. To ba ma fatan haka, amma abin da kawai haka ne zai faru a bisa kan in ka san fashin bakin. Saboda mi na ce haka? Donald Trump iya da matsala a nan gida. To in ya bari wannan lokacin damar ta huce mishi, bai yi ba, Isra'ila suna iya cutar da shi, kuma ya sani zai yi losing kin midterm election. A nan America akwai abin da ake cewa midterm election, wanda suke America sun sani. Midterm election shine kamar shekara ta biyu, tunda America abin da ake na gashi da suna mandat kin da wannan kowanne ana yin kataran kataran ne, shekara huɗu huɗu ne ake yi.
First term kinka za ka yi shekara 4 ne. Kamar presidency shekara 4 ne ake yi. Don haka daga an zo tsakiya shine ake ce ma mid-term election. To mid-term election kin nan, anan ana yin wannan election na House, kuma ana yin na Senate. To tana yiwuwa ka rasa wani gurbi, wata kujera, ko ta House ko ta Senate. To kuma duk wanda suka samu rinjaye kenan suna da power. Tunda anan America shine ake cewa balance of power. Dan president baya da power. Power kin wannan tana hannun Congress ne. To shi kuma yanzu kun ga Trump ya je ya yi violating kin wannan gashi da suna Congress da saura, bai samu approval ba na Congress. Duk wannan yaƙi da ya je yayi, kenan impeach kin shi za a yi. Ya san impeach kin shi za a yi saboda ya san ya taka doka. Amma a yanzu da abin da yasa ba za a yi impeach kin shi ba, saboda wannan Republican suna da control na Congress, suna da control na Senate, suna da control na House. Kenan Trump cannot be impeached kenan tunda iya da power. Amma yanzu midterm election, in ya saki ya yi losing kin House ko ya losing kin Senate, to shi kenan. In ɗaya ya losing, iya da matsala, kuma sai ya yi losing, insha Allahu sai ya yi losing. In ma Democrat ba su cinye wa duka guda biyu, to ko dai su ci House ko dai su ci Senate ko su ci duka. Amma dai ba yanda za a yi a ce duka Republican su dawo, saboda America yanzu har wanda suke yan MAGA ne sun gaji da Trump, saboda ya yi deceiving kin American da dama, saboda ya sun zaɓe shi saboda economy. To yanzu economy kin America iya nan iya koma ƙasa. Muna nan muna ɗanɗana kuɗan mu. Daman kuma mun gaya ma wanda suka zaɓe shi, mun ce ga abin da zai faru. Wallahi mun gaya musu, mun gaya musu, saboda mu a ƙasar nan muke, kuma mun san abin da yake faruwa, kuma mun san irin hasashen da muke yi. Kuma insha Allah in mun yi shi za ku ga abin da wanda dai suka bibiye ni a bisa kan fashin bakin zaɓen Trump, duk abin da na faɗa a game da abin da zai faru na Trump shine ke faruwa. Da yawa sun dawo suka ce, "Alhaji Bubakar, kana da gaskiya." Wanda suke masu fashe-fashen baki da yawa, profesorori na fashin baki, suka dawo suka ce a su yanzu sun Donald Trump ya deceiving kinsu. Na ce ba ku ga komi ba. Ƙarya kuke ai. Ba haka ba muka faɗa muku. Wa'ansu hal aibata mu suka yi. A ba ku san komi ba, wane ne Donald Trump, waye kaza kaza, ya ce LGBT zai tsaida, ya ce wane ne USAID su ne suka kirkiro ta'addanci. Babu babban ɗan ta'adda wanda ya kai Trump ai, ina gaya muku. To don haka Donald Trump, abin da ya sa, the reason why he should attack Iran shine na kawo muku. In ya san in bai kai harin nan ba, to Isra'ila, Yahuda suna iya halaka shi. Kuma ya san wannan zai losing kin midterm election. Amma yanzu a ganin shi, a wawancin shi, in ya je kai musu hari ya ci nasara, to tana yiwa abin ya zo mishi da sauƙi ya ci midterm election, ya ce ya je ya ci yaƙi, ya je Iran, wannan ya kasa, George Bush ya kasa, Obama ya kasa, wannan ya kasa, Biden ya kasa, amma yanzu ga Donald Trump ya wani exploit, tunda mutum ne mai neman suna. Donald Trump abin da yake so ka wasa shi, ka ce shi gwani ne, ya iya kaza kaza, haka yake so. Tunda wawa ne, so yake a wasa shi, a taɓa mishi, abin da yake so kenan. Don haka Donald Trump yanzu da sakarcin shi da wawancin shi, shedan Yahoo ya ɗebe shi, ya yi ta mishi pression. Maza maza yanzu ya kamata ka je kai, in ba haka ba kaga abin da ke jiran ka. Kuma ga Epstein file iya jiran shi. Epstein file, Epstein abokin Donald Trump ne. A can suke shakiyancin su a gidan Donald Trump wanda ke Florida, wanda ake cema Mar-a-Lago. A nan suke zuwa su tattara kankanan mata, a je a sha giya, a yi duk abin da ake yi a Mar-a-Lago da Donald Trump da Epstein. Abokin Epstein ne, tunda shekaran jiya Hillary Clinton da mijinta Bill Clinton sun je sun yi gashi da suna, sun yi testifying a Senate na wanke kansu daga cikin abin da ake cewa ana zargin su da Epstein, duk da sun san Epstein. Tunda Epstein file kin nan mutane na duniya da yawa sun shiga. Akwai wannan Prince na Ingila, Prince Andrew, shi ma ya shiga har sai da aka kama shi ma, amma yanzu an sake shi. Shi ma duka wannan sun yi ta'amuli tare da Epstein. Yanzu abin Epstein file kin ya kai har Afirka. Ina ga sa Alassane Ouattara da wata niece kin shi, wata iya Alassane Ouattara, iya kanin shi, duka sun shiga. Ƙarshen ta sa Alassane Ouattara ma ba a rasa su a cikin Epstein. Akwai shugabanni da dama na duniya da na Afirka da na waye, duka da yawa. Epstein file kin nan file ne wanda miliyoyin file ne a ciki. To Donald Trump ya kai wajen kusan file wajen kusan 300 da wani abu, dubabe 300 da wani abu, wanda akwai sunan Donald Trump a ciki. Akwai hatsari da yawa. Don haka Donald Trump yanzu shi yaƙin mutuwa ne yake yi. Yaƙin mutuwa ne yake. Kuma Iran ba zai taɓa cin nasara ga Iran, na gaya muku. Saboda akwai mutane da sun sare.
Sun yi ta kira na, "Alhaji Bubakar, ya magana ka tana zauwa? Ka ce za a kai hari, an kai. Ka ce Donald Trump." Na ce a'a. Kuma na gaya muku, Donald Trump ba zai ka ƙarshen Iran ba, Isra'ila ba za ta ka ƙarshen Iran ba. Wannan na baku garanti insha Allah. Mutane sun yi ta sarewa tunda an yi ta yada a yau an kashe Ayatollah Khomeini, an yi wane ne, kaza kaza. A nan America fake news kinsu duka sun yi ta yada, ƙarya ce, ba a kashe shi ba. Kamar suna nema su samu position kin shi ne don su je su yi targeting kin shi, su samu su gani yadda za su yi su kashe shi. To kuma ko sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, ai ba wai Iran ta ƙare ba. Regime change ne suke so. They are looking for regime decapitation, but they didn't succeed. Ba su yi succeeding ba, saboda a ya kamata a ce a harin da suka kai, just da suna kai harin suna kashe shi, shikenan. Amma in suka yi missing kin shi, to shikenan, ai kuma Iran za su ɗauki disposition kinsu. A kenan bayan da za a yanzu c'est fini, sun kare. Da yawa duka analyst na nan America suka ce wannan operation ta fail, kuma America ta yi lose da ita da Isra'ila, kuma sun ji kunya a duniya. Kuma in shekara za su yi suna yaƙi da Iran, ina gaya muku, wannan America da Isra'ila ba su isa su ka ƙarshen Iran ba. Wannan ku kwanta su da hankalinku. Wannan ayal Allah ce Iran a yanzu a duniyar musulunci. Ba wata ƙasa ta musulmi wadda kafirai suka sa gaba kamar Iran. Don haka Allah ba zai ba su sa'a ba su murƙushe addinin musulunci. Addinin musulunci, in mutum ɗaya ne ya tashi ya yi tsaye da sunan Allah, Allah zai kare shi. Wa'annan munafukan yanzu duk ba huskar ta huto ba cikin musulmi? Duk munafukan musulmi yanzu ba kun gani ba? Yau Alhaji Bubakar yake gaya muku. A yanzu tun waɗanda bisu bin irin abin da nake faɗi suna cewa kai ɗan shi'a ne, yanzu nawa suka dawo daga rakiyar wannan abin? Lokacin da nake wannan magana shekaru nawa? To a yau yanzu ya zama ruwan dare gama duniya. Kowa yanzu irin fashin bakin da nake yake yi a game da Iran. Ko da ɗan ahlus sunnati ne, ko da ɗan ɗariƙa ne, ko da ɗan kowa yanzu iya san Iran ko? A da ka isa ka huto, malaman wayannan da yawa da ta suke ai Iran da ita da Isra'ila da Amerika ɗan juma da ɗan jumai ne. Kan tagara kan tagaran malaman nan. Ba haka ba suka yi ta sura ta suka yi ta muku irin wannan fashin bakin. In mun huto mun yi fashin baki ku ci ai wani professor Madina ya kowa, na ce a kash. Tau ya aka yi? Don haka alhamdulillahi, abin da muke muku na fashin baki muke kawo muku da hujjoji, muke kawo muku ala basiratin, muke kawo muku da ilimin na siyasa ta duniya da ilimin na addini muke kawo muku. Kuma a nan Amerika nake, mun san siyasar Amerika. Duk wani makiri, wani hatsabibi a cikin Congress na America muna iya gaya muku shi, muna iya gaya muku aƙidar shi. In yi magana muna iya gaya muku me yake nihi, za mu muku fashin bakin shi shi da kanshi. To kai da ke can Afirka kana zama na baka san komai ba, a zo a gaya ma wai abu ka tsaka kana wai a wani Pan African ya ci. To Allah ka samu dace. Don haka wannan abin da ya sa Trump ya kai harin wannan midterm yake tsoro, kuma ga Epstein file, saboda ya san halakar shi ce a cikin Epstein file. Shaidan Yahoo zai ce mai taw dama Epstein file don ka he work for Israel, iya aiki ne Isra'ila yake ma aiki. Don c'est un agent na Israel, c'est un agent de Mossad, wanda Mossad suka turo shi duka blackmailing kin duk waɗansu manya na America. Epstein ɗan America ne, a New York aka aihe shi. To amma Mossad ya ma aiki, Isra'ila suka biya shi ya musu aiki. Shi Epstein, Jeffrey Epstein, wanda har yanzu in suna zargin ma cewa bai mutu ba, tunda a prison aka kai shi, da aka kai shi daga can yayi suicide kin kanshi, ya kashe kanshi, ya shaƙe kanshi ya mutu. To amma Diaz ka ce kawai Epstein kin nan bai mutu ba. Ta Allahu a'lam, amma a ajiye akan ya mutu, ya kashe kanshi a cikin prison. Shi Jeffrey wannan Epstein, a Afirka suka ce Epstein, to Epstein ko Epstein. Don haka Epstein abokin Trump ne, kuma Trump ya yi ta'amuli da shi sosai, saboda Trump anan an yi ta kama shi da irin waɗannan mata waɗanda suke gashi da suna actress ne, waɗanda suke abin ne ya movie na batsa da sauransu. Akwai wata wadda ta zo sai da ta kai shi kotu, sai da ya biya ta kuɗaɗe da sauransu. Suka samu matsala har da lauyan shi wanda ake ce ma gashi da suna Cohen, Michael Cohen. Duk wanda suke America sun san waye Michael Cohen. To don haka Michael Cohen ya zo to na asirin Donald Trump. To Donald Trump muna da shi a hannunmu, muna da file ke shi. To don haka kenan in muka faɗa wani abu a game da Donald Trump, to ku yarda da abin da muka gaya muku. Amma yanzu diya ai sun dawo suna bin irin fashin bakin, in mun gaya musu suna yarda. Sun yarda, sun dawo daga rakiyar waɗannan waɗanda suke tsammani a mafasa baki ne kaza. To yanzu Midterm yake tsoro, amma midterm Trump zai rasa midterm, kuma Trump impeach kin shi za a yi. Saboda mi? Saboda he go against the Constitution of America. Saboda menene? Donald Trump baya da approval na Congress ya je kai waɗannan duka hare-haren da ya kai ma Iran, hari na farko da hari na biyu yanzu da ya kai. Saboda menene? Constitution kin America shine the First Amendment of America. The Constitution is the supreme law of the land. Ita wannan constitution kin wannan ita ce wadda take doka saman kowace doka. Duk wani abu na America tana saman president, tana saman kowa a Amurka. Ita ce constitution, kundin tsari na ƙasa. Don haka ya taka ta, ya tattaka ta, saboda shi ya zama thugs ne, ya zama bandit ne. Don haka ya je ya kama Maduro ba tare da approval ba na Congress. Ya je ya kai ma Iran hari so ɗaya, so biyu, ba da approval na Congress ba. Duk abin da yake ba da approval kin Congress ba. Ya je ya yi bombarde kin Najeriya, da yake Najeriya su san ciwon kansu ba, ba da approval kin Congress ba, tunda 'yan Najeriya suka ce a su suka ce ma ya zo. La haula wala quwata. 'Yan Najeriya su wannan waye gashi da suna minista kinsu, foreign minister kinsu, Isufu Tuggar, ya ce wai tare suka yi wannan, suka ba da the exchange intelligence between Nigeria and America, so they call America to hit them. To sun kira America ta yi bombarde kin Sokoto, 'yan Najeriya kuma sun amince suna zamani. To kai, akwai mamaki. Da haka Donald Trump ya san déjà, tunda ya samu 'yan Afirka, ya ce dama shit hole country ne, ya ce a disgrace country of Nigeria, ya zagi Nigeria, ya walakanta ta. Duka 'yan Najeriya suka ce mun yarda Donald Trump, thank you. To Allah ka samu dace. Don haka Donald Trump ya sani impeach kin shi za a yi yanzu. Da ya ja waɗannan dokoki da ya tada, ya je ya tattaka su, muna jiran shi anan. Midterm zai zo. In midterm ya zo sosai, za a yi impeach kin shi. Zai hwada a midterm, kuma za a yi impeach kin shi. Kuma zai kaskanta a rayuwa. Kuma Iran ba su iya kawo ƙarshen Iran. Saboda mi? Wannan hwada ce ta Allah. A walan yaj'al Allahu, gashi da suna, lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ba ɗora kafirai a saman mummune in dai sun yi imani da Allah. To kuma Iran a yau, kakaf duniyar musulmi, babu wata ƙasa mai kwatanta kare hakkin musulmi da wanda ake zalunta kamar Iran. Kowa ya yarda, har waɗanda suke gaba da Iran kin, wanda suke cewa Iran ma ba musulmi bane, wanda suke cewa Iran tana da wata Qur'ani can daban, wanda suke cewa Iran kaza ne kaza ne, wane ne wane ne, sun yi shiru. Irin fashin bakin da su Alhaji Bubakar suke yi a can da ana ce musu 'yan Shi'a, to yanzu kenan kowa ma ya zama ɗan Shi'a. Mu muna muku fashin baki ne ala basiratin. Kowace firka mun san aƙidata, saboda kowace firka mun karanta, mun san ina ne. Addinin Musulunci addini ne wanda baya da wahala. Wa'annan duka firƙoƙi an yi su ne saboda wa'ansu manufa na siyasa. Yawanci duka an yi su ne haka nan. Kamar yadda muka ce muku, ita wannan religion kin ana using kinta ne kamar geopolitical arms, ana ɗaukanta a matsayi na makamashi na siyasa. Kamar yadda na ce muku, la religion est utilisée comme une arme géopolitique par les Arabes. To haka ne duka les universités qu'ils créent, duk wata jami'a da suke zuwa suna kirkirowa, suna sa wa'yansu littattafai wanda suna kawo abin siyasa ko hadisai a kirkiro su a sa mutane kuma su bi. A je mutum ya je a bashi a wannan doctorat a sama, a professorat, to ya zai gane? An ce mai Iran kafirai ne, batattu ne, haka zai bi. Abin da ya kwankwada ne shekara da shekaru, shi zai zo a mumbari ya koya ma mutane. Amma yanzu diya ba sun fara gane ba irin fashin bakin da nake. To Allah ka sa mu dace. Kuma gashi yanzu munafukai daga cikin musulmi, Allah ya huddo huskar su. Yanzu ga su Saudi Arabia ana bugon Iran. Me nace muku zai faru? Nace Trump da Isra'ila za su bigi Iran ana cikin tantamnawa, kamar yadda suka yi wancan karan, haka ta faru. Wancan fashin baki da na hilin Afirka Mafarka, haka na gaya muku. Bayan an yi haka, na ce me zai faru? Iran za ta bigi duka waɗannan les bases américains da suke nan aux alentours na Middle East. Na ce Iran will hit hard all the American military base around in the Middle East. What's happened now? They hit them hard. Sun bige su da kyau, ko ba haka ba? Sun bigi Qatar, sun bigi Bahrain, sun bigi Saudi Arabia, sun bigi Abu Dhabi. Waɗannan les Émirats la munafukan wanda suke kama 'yan ta'adda a Sahel, wanda haddasu financement na terrorism na Sahel, wanda suke bibiya ta a fashin baki da nake cewa mutanen mu su yi hankali da Emira, su yi hankali da su. To alhamdulillah, tunda Emira daman allié kin Amurka ne da Isra'ila. Wannan na muku fashin bakin.
Don haka waɗannan base kin duka Iran ta buge su sosai. Kuma Isra'ila a yanzu da nake muku magana, yanzu yanzu nan da nake muku magana, Iran tana nan tana lugudan wuta a Isra'ila. Kuma muna taya Iran addu'a, kuma musulmin duniya azumi ne, suna cikin masallatai suna roƙon Ubangiji Allah ya kaskanta Amerika da Isra'ila. Allah ya ba Iran nasara, Allah ya ɗora Iran bisa kan waɗannan kafaran, kuma insha Allahu wallahi sai sun kumyata. Ba su ka ƙarshen Iran, ina gaya muku. Ƙarshen Iran ba zai zo ba. Yanda kuka san ƙarshen musulunci bai zauwa, musulunci kaskanta, alƙawali ne na Allah. Haka manzon Allah ya roƙa, kuma Allah ya karɓa mishi. Dan haka Iran ita kaɗai ce ƙasar musulmi wadda ta rage wadda take yaƙi da kafirai. Dan haka ya za ku yi tsammani wai za a zo a gabayanta? Ku kawo mini ƙasa guda ta musulmi, Saudi Arabia, Turki. Turki ma munafukai ne, suna munafuci. Turki ba su ba suka je suka kama aka kori Assad, suka kama, kuma yanzu Isra'ila ta zo ta mamaye Sirikin. A su Donald Trump ba su ba suka kawo Julani iko? Julani ba ɗan ta'adda bane, ba ɗan Alka'ida bane. A Bras droit kin Al-Baghdadi ne, Abubakar Baghdadi. Kuma aka wanke shi aka ce muku shi mutumin kirki ne. Da Abu Muhammad Julani yake sunan shi na 'yan ta'adda, na 'yan jihadi, wanda aka ɓata sunan addinin musulunci aka ce jihadi, ɗan ta'adda ne. To wannan Abu Muhammad ke yanzu me ake ce mishi? Muhammad Al-Sharha, Al-Sharh, Sharh. To ya aka yi? Da haka duniyan nan gata nan duka irin wannan abubuwa da ake muku, ake ma makircin da ake ma Afirka, ba yanda ba mu huddo ma ba mutane a faifai muka gwada muku ga irin makircin da ake kullawa. To wayansu diya 'yan Afirka yanzu suna can suna ta barcin su, kuma a yanzu haka Afirkan a kewaye muke, makircin suna nan dare da rana suna kulla. Operation da akwai a Najeriya Allah kaɗai san su, akwai na MI6, akwai na CIA, akwai na Mossad. Yanzu Najeriya za a fara targeting malaman su, za a fara targeting manya-manyan 'yan siyasa na arewa, kamar yanzu kun gani na su Kwankwaso da suwa suwa suka daga America ne duka aka yi wannan abu, kuna ganewa? To yanzu a fara sa akwai malamai da dama na Najeriya, ba kun yi shiru kun ƙyale ba, za a fara sa cikin list kin cewa su ma 'yan ta'adda ne, suna kisan Kirista. Tunda America ta yi zancen cewa there is a Christian genocide in Nigeria, every single day thousands of Nigerians lose their life. They are losing their life every single day. Kowace sahiya 'yan Najeriya suna rasa rayuwarsu. Shekaran jiya an kashe wajen mutum 200 da wani abu cikin azumin wannan. Ina 'yan arewacin Najeriya? Ina malaman suke? Ina suke? To Allah ka sauƙi. To kun ga alƙawalin da Iran ta ɗauka, daman na ce muku ana bugon Iran, Isra'ila ko Amerika, duka American base wanda suke American military base wanda suke Qatar, Al-Hudaida, da wancan wanda suke gashi da suna Saudi Arabia, da wadda take Bahrain, da wadda take a Abu Dhabi, a Emira, duka Iran ta buge su, ta buge su ko bata buge su ba? Na faɗi haka ko ban faɗa ba? Na ce muku they will shut down the Strait of Hormuz. Za su rihe wannan Strait of Hormuz, détroit de Hormuz, ils vont fermer. Ils ont déjà fermé le détroit de Hormuz. Ils ont déjà frappé tous les quatre bases là, les bases gashi da suna qui sont aux alentours de l'Iran, les monarchies du Golfe là, duk sun bubbuge su. Na faɗi muku haka ko ban faɗi ba? To wannan ga abin da yake fashin bakin tuni mun yi shi, kawai yanzu Allah ne ka lokacin kuma aka aikata abin. Kuma na gaya muku Amurka ko Isra'ila, wallahi insha Allahu ina gaya muku sun yi kaɗan su ka ƙarshen Iran. Iran yanzu za a san super power ce. Kuma yanzu haka General Kinsa ya ce yaƙi ba a fara ba, duk tsahin makamai ne suke jehuwa, sai sun sa Amurka da Isra'ila sun gaji. Wancan yaƙi da aka yi 12 day, wannan the 12 days war, wannan yaƙi na kwana 12 da aka yi, 12 days war kinan da aka yi, Isra'ila da ta ji jiki ita ta je ta ce ma Amerika a zo a nemi sulhu, a yi sulhu. Ai ba Iran ba ta tsaya, suwa suka ji jiki. A yanzu ma haka foreign minister na Iran an yi gayyace shi a bisa kan Fox News nan ga America. Fox News ita ce gidan talabijin na propaganda na Trump. A wai ya aka yi je attaque kin, wai ya attacking kin American base, ya ce why American attack us, who started it first? Why fara? Ba ku ba ka fara, you started it, ku ka fara attaque kin mu. To and we will retaliate. Dole tunda kai attacking kina, I will retaliate, kuma dole zan maida maka martani. To abin da ya faru kenan. To don haka muna roƙon Ubangiji Allah ya walakanta Amerika, Allah ya walakanta Isra'ila, kuma ku kwanta su da hankalinku musulmi. Yanzu an gama na hukai daga cikin musulmi. Ƙarara Wanda muke gaya muku ba yau ba, aka ce ka tsani Larabawa, ba ka san waye sunna, ba ka san waye. Kun gani yanzu ko Saudi Arabia ba ita bace uwar sunna? To amine wace ce a duniya? Karara Allah gwada muku munafukai ne, abakan Amurka ne, abakan Isra'ila ne. Gwamnatin su ba 'yan Saudi Arabia Laraba ba. Saudi Arabia ai yau diya suna murna, ai da yawa suna murna. Wa'annan gidan sarautar azzaluman nan, ai wayannan duka les monarchies du Golfe là, ko Abu Dhabi kin, ko Bahrain kin, ko Qatar kin, akwai musulmi bayan Allah. In aka ce ƙasar gwamnatin nasu walakantattu ne, abakan kafarai ne, munafukai ne, kuma su sun hi kafarai ma aibi, sun hi kafarai la'anan ma ta Allah za ta tabbata a gare su, saboda su munafukai ne. Kuma kun san munafukai abin da Allah ce: innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Sai les hypocrites, ils sont pires que les mécréants, saboda déjà sun sani ga abin da Allah ce, sun san dokokin Allah, suka yi violating kinsu. Shi yasa Allah ya ce a jahannama ma ƙarƙashin jahannama suke. To don haka ku kwantar da hankalinku, ɗan uwa. Allah ya gwada mu munafukai a cikin musulmi, kuma Allah ya gwada mu a duniyar musulunci a yanzu su wane ne kafarai suke tsoro. Iran ita ce. Iran su kadai ne a cikin musulmi suke cara. Duk wani wanda zai ce maka wani ƙasashe ne na musulmi, babu, yawancinsu duk munafukai ne. Morocco ta fito ta ce tana tur da Allah wadai da abin da Iran ta yi. Morocco, su waye suke goyon bayan 'yan Morocco? Da muka gaya muku na 'yan Morocco, Isra'ila ce, Amurka ce. Wayansu suka fara ce a kaza, to Morocco ta ce a Algeria ta zo ta condemning. Kwanakin nan ba an yi magana a game da Algeria ba, ƙasar mu za ta yi Algeria, wayansu suka tashi ce ku ce waye waye. To wannan duk mun san abin da ke faruwa a siyasar ƙasashen nan. To Morocco Emira ce, wannan Emira Arab ce, Abu Dhabi ce, Isra'ila ce, Amurka ce. To wai sun yi tur da Allah wadda. Ingila ta ce yaƙi za ta shiga, Iran ta ce duk mai son shiga yaƙi shigo. Horon shi daman sun ce a Donald Trump kai je gashi da suna ya mamaye Greenland, amma a bisa kan Iran suka ce ils sont d'accord avec lui. Kafarai ai sashen su iya taimaka ma sashi. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Haka Allah faɗi. In dai kai musulmi ne kuma sunna kake bi ta gaske ba ta jabu ba. Allah ya gaya muku kafarai sashen su iya taimaka ma sashi. Ha? To amma a yau musulmin ga sunan sun zama kawai a walakance. Ƙasa guda ta musulmi wadda ita ce kawai take tashi ta yi tsaye ta kare hakkin 'yan Palestine da su da 'yan Huti da su da 'yan wannan. Yanzu Huti su ma sun ƙara tada wannan kinsu, za su tada makamansu. 'Yan Hezbollah za su tashi, duka za su yaɓe Isra'ila da Amurka, sai sun ɗanɗana kuɗarsu, saboda suna tsammani Iran tana tsoron su. Tun yaushe muke gaya muku addinin Allah ba a wasa da shi, kuma wallahi insha Allahu ba su ganin ƙarshen Iran. A matsayinka na musulmi ma kai wannan kakkaje ka yi astaghfari. Ku kwanta su da hankalinku, alƙawalin Allah ne. Kuma mun zo wajen kusan ƙarshe ƙarshen duniya. Sai ka koma eschatology. Isra'ila su saboda suna da wannan project na gashi da suna Grand Israel kinnan. Ah, so wannan Grand Israel kinnan da gare su, the Greater Israel, the Greater Israel, they said from the sea to the river. That's mean from the Red Sea to the Euphrates River. Shine suke cewa from the sea to the river, and this is in their book, in their eschatological book. A cikin eschatology kin gashi da suna Jewish, a cikin ne suka yi mention kin shi, from the sea to the river. To don haka wannan suka ce har Makka da Madina duka nasu ne. To kuma Larabawan suna nan, wasu suna kama musu wai Trump shine sheik, wai shi zo wai za a yi accord da Abraham da Trump. To kaga in ba mai batan basira ba, waye zai zo ya accord da Trump? Wanda ya san Trump, ya san waye Trump, zai accord da Trump ne? Ai Trump shedan ne, ai da shi da shedan Yahuwa. To amma za su gane kuɗa su, sun ma fara ganewa. Yanzu a cikin kafafe na yada labarai na ƙarya na nan Amerika aka je aka yi ta yada an kashe Ayatollah Khomeini, an yi waye, ƙarya ce. Kuma su dan su gane position kin shi ne ina yake, su je su yi wannan daman da suka yi, gashi da suna Operation Regime Change ne suka yi. They wanna just decapitate the regime and they didn't succeed. Kenan suna so su yi decapitating kin, kamar su kawar da shi wannan gashi da suna gwamnati na musulunci. Musulunci ne ba a so. To amma wai musulmi, wai kaga wai mutum musulmi wai yau wai iya yaƙin Iran, iya Iran yan Shi'a ne wai. To kai da dan sunna ne, me ka kama duniya? Menene ka kawo na taimaka ma musulmi? Musulmi a gaban idan suka kafa ake kashe Palestine. Sai aka ba wa'ansu fatawa, aka ce Iran da su da Isra'ila ɗan juma da ɗan jumai ne. Aka ce ai Iran da ita da Amerika wasan kwaikwayo ne suke. To ina munafukan malaman wannan? Ina suke munafukan malaman da suka yi ta faɗin haka? Ku huto yanzu ku faɗi haka.
Ku zo ku gaya ma mamunku wanda kuka juya musu kwakwale a mambarin su. Duk waɗanda suka je suka yi karatu Saudi Arabia haka suka faɗi. Dan Juma ne da dan Jumai su suka kashe Ahlus Sunna a Syria. Ina kuke? Ku huto to yanzu. Ku zo yanzu ku kawo bayani. Saudi Arabia aka yi da ita da wa suke amintaka? To waɗannan malaman tsoro suke, saboda da yawa ana cewa akwai masu zuwa su ce ma Saudi Arabia ai malamin wannan iya tare da yan Shi'a, a ce to babu zuwa aikin haji. Haka hana kai zuwa aikin haji, and so what? Sai menene? A to saboda a ba su su tayi haji su yi kaza, ko kuma an musu brainwash, they are brainwashed. Suna jin tsoron Saudi Arabia saboda a can suka kwankwaɗi wannan aƙidar. Da wanda kuma saura ko ba su yi Saudi Arabia ba, su yi wasu jami'o'i can na Larabawa da sauransu wanda ba 'yan Shi'a bane ko 'yan sect kin ko duka 'yan su ɗariƙoƙi ne. To amma a yanzu dai duniya kowa ya gane babu wata ƙasar musulmi wanda kafirai suke jin shakku kamar Iran. To don haka Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Allah maɗaukakin sarki ya taimaki musulmi da addinin Musulunci, ya dammara kafirai da kafirci. To wannan shine abin da ya huddo ni zan yi tsokaci a yau. Kamar yadda na ce muku, babu hilin na Afirka Mu Farka kamar yadda aka saba. To amma a yau ya zama breaking news, kuma ana iya sa shi Afirka Mu Farka, tunda shi ma 'yan Afirka mu ɗauki darasi a game da abin da yake faruwa da Iran. Musulmi na duniya, mu ɗauki darasi a game da abin da yake faruwa a Iran. Kafirai ba a amince musu. Amurka ba ta da aboki, abokinta shine Isra'ila. Amma duk wata ƙasa Amurka tana iya saba mata banda Isra'ila. Saboda mi? Isra'ila ita ce uwar gidan Amurka. Na gaya muku haka ko ban gaya muku ba? Duk abin da shaidan Yahu ya ce Trump ya yi, zai yi. Kuma Trump abin da ya sa kai harin wannan, in ya bar harin wannan ya kai wata 2, wata 3 bai yi ba, to kuma midterm zai zo. Kenan ya san yaƙin tana wa ɗauki wata 4 ko wata 5, tana wa ya kakkashe wanda yake suke kakkashewa a Iran, ko su yi regime change. In yi regime change, to a lokacin iya gani iya da wata sa'a kar a yi impeach cikin shi, iya da wata sa'a ya ci midterm. Amma duk da alamu ba yanda za a yi ci nasara a Iran. Kuma duk abin da zai samu Trump shine wannan impeachment kin shi. Ku rubuta ku aje, za a yi impeach kin shi midterm. Trump insha Allahu Rabbi zai losing kin shi. Wannan ku rubuta ku aje, zan dawo fashin bakin an kare midterm. Impeach kin shi za yi, impeach kin shi za a yi. Anan muna ta aiki tukuru, Trump sai ya faɗi, insha Allah. To dan haka zan dakata daga nan, dan abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. To wannan shine abin da ya hudo ni breaking news a game da wannan hari da aka kai ma Iran, da irin fashin baki da na yi a baya, da duka hasashen da na yi da izinin Ubangiji. Wannan shine ke tahiya da yanda na gargaɗe ku a game da Trump, abin da zai yi a duniya. Na gaya muku ga irin nace Afirka ma ta shiga uku da Trump. Na faɗi haka, Turai ta shiga uku da Trump. Trump bai tsaye da yaƙi. Duk abin da na faɗi shine ke faruwa. Nace Iran satin da ya huce, nace a cikin azumin wannan za su kai ma Iran hari. In sun kai mata hari, me zai faru? Za su yi shutdown kin Strait of Hormuz, za su yi duka base American za su buge su. Wannan haka ya faru, ya faru. Magana da nake muku yanzu ya faru. Magana da nake muku a yanzu, magana da nake muku, Iran tana lugudan wuta a Isra'ila. Kuma yanzu za a tsundumi ne duniya cikin wani gashi da suna economic crisis za a yi. Kamar yadda na gaya muku, na ce in aka yi attacking kin Iran, duniya za ta faɗa karamci na tattali na arziki, kamar yadda aka yi 1929, wanda shine wanda event kin da ya leading to the Second World War, wanda ya leading kin zuwa ga Seconde Guerre mondiale, la crise économique de 1929. Duk wanda suka bi ni na kawo muku, na ce Strait of Hormuz shine wajen 30% na mai, na ayari na mai nan yake bi. Iran ta shut down kin shi, ya faru. Iran ta rarrabki waɗannan munafukan Larabawan, waɗannan American wanda suka yi hosting kin American military base, ta rarrabke su. Za ta ci gaba da rabka kuma insha Allahu Trump da Isra'ila su da kansu za su ce a tsaye da yaƙi. Ba su kawo ƙarshen Iran. Wannan duk wanda ke mata da hankalin shi, America, na ce muku Trump zai yi anticipating kin the collapse of the American empire. Wannan shine c'est le déclin de l'empire américain qu'il va acter. Abin da ke faruwa kuma dédollarisation, wannan ya kama hanya kenan. To zan dakata daga nan. Allah ka sa mu dace, Allah ka taimaki Iran, ka taimaki musulmi a faɗin duniya, ka ragargaza kafirai, ka dammara su duk inda suke a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.